Zaluncin yayi yawa, sai Allah ya ruguza ƙasar gaba ɗaya. Ba kwa ga su waɗannan tura masu jajayen kunne da ke ba sa zaluntar mutanensu, Allah ya basu? Sai kai mamaki, ya aka yi America take ƙara tumbatsa, mu kuma nan muke ƙara rugujewa? Sun riƙe adalci ne kawai. Ga ayar nan: wa tilkal qura ahlaknahum lamma zalamu. Waɗancan alƙaryu mun rugurguza su saboda zaluncinsu. Qur'ani ne yake magana, ko ba haka ba ne, Malam Abubakar? Kai kanka kana iya rugujewa in ka zama azzalimi. Allah ya ce: wa qad khaba man hamala zulma wa anatul wujuhu lil hayyil qayyum. Sai ya ce me? Wa qad khaba. Ma ma'ana khaba? Ay khasira, ya taɓe, ya shiga uku, ya lalace. Wa anatul wujuhu lil hayyil qayyum, fuskoki da zukata gaba ɗaya sun rankwafa ga waye? Ga Allah. Sai Allah ya ce: wa qad khaba man hamala zulma. Duk wanda ya ɗauki zalunci ya ɗora wa kansa, ya shiga uku, ya lalace. Can Allah ya bayyana cewa zai hallaka alƙarya, zai hallaka gari, zai hallaka ƙasa in ta zama mecece? Azzaluma. In shugabanninta suka zama menene? Azzalumai. Nan kuma kai kanka personally, in dai kai azzalumi ne, Allah ya ce wallahi sai na rusa ka. Wa qad khaba man hamala zulma. Adamul falah, rashin rabo na duniya da lahira na iya samun azzalumi. Allah ya ce: innahu la yuflihu zalimuna. Sani dai lallai azzalumai ba sa rabauta duniya da lahira. Saboda haka wallahi bari in faɗa muku, ko kafirai ne zalla a ƙasar nan, ba musulmi ko guda ɗaya, na rantse da Allah in aka ci gaba da zalunta su, sai ƙasar nan ta ruguje, sai dai Allah ya kiyaye. Hanya ɗaya ce kawai, shine a daina zalunci. Mai ƙarfi ya danne wanda bai da ƙarfi, wanda suke da muƙami idan sun riƙe su dinga zaluntar waɗanda ba su da muƙami, ba su da matsayi. Yanzu ga wani abu nan da ya faru a nan Jigawa. Yarinya ce yar shekara 16, babanta kawai ya aike ta, kawai wani jami'in menene, DSS, ya sace ta ya tafi da ita. Sanda ta yi shekara 3 a ɗakinsa yana zina da ita. Ya je ya ɓoye ta, wai kajin mai tsare mutane shine ya kama ‘yar mutane, ya je ya killace ta yana ta zina da ita. Sannan ku duba wulaƙanci da cin mutunci. Ranar da yarinyar ta fito, na farko ya mata ciki, na biyu ya canja mata addini, na uku kuma wai sai aka buga wa babanta waya ana cewa wa zai turo a zo guri kaza a Abuja, za a ɗaura wa ‘yarsa aure. Saboda zalunci da iskanci da raina mu da aka yi, inda wani musulmi ne ya ɗauki wata wacce ba musulma ba ya yi mata wannan, na rantse da Allah ya kaji kamar ƙasar nan za ta tashi. Ga misalin Inusa Yelo, shi ne abin da zan kawo yanzu. Wannan bala'i ne da wahala da Inusa Yelo bai sha ba. Kuma yarinyar Inusa Yelo fa shi ta biyo shi, ba shi ya ɗauko ta ba. Ita ta biyo shi da kansa, da kanta. Duk ta ko ta ina an yadda a shar'ance a dokar ƙasa Inusa Yelo babu laifin da ya yi. Ba sace yarinyar ba, ba kidnapping ɗinta ya ba, ba ɗauko ta yi da ƙarfi ba, bai canja mata addini da ƙarfin tsiya ba, babu. Amma haka aka zo a ƙasar nan Inusa Yelo sanda ya shiga uku ya lalace. Duk ƙasar nan aka rasa wanda zai tashi ya taimaki Inusa Yelo. Mutanen nan haka suka dinga zirga-zirga daga kudu zuwa Kano, daga Kano zuwa ƙasarsu, akan yarinya ƙwaya ɗaya. Amma mu yanzu an zo an mana wannan, ba wanda ya magana saboda munafurci. Na laifin shine maganar, laifinmu ne. Ba wanda ya magana, yarinya an cutar da ita.
Ka ɗauki 'yar mutane, yarinya, ɗanyar yarinya shekara 16. Ka je ka ajiye ta, kai ta kwanciya da ita har ta yi ciki shekara 3, kuma don wulaƙanci da raini wai a fito da ita a kira ubanta a ce wai ya zo za a ɗaura mata aure. Kuma kowa ya yi shiru, manyanmu suna gani, 'yan majalisarmu na gani, ministocinmu na gani, ƙungiyar lauyoyinmu suna gani. Ba za su tashi su yi rubuce-rubuce su haɗa kai a dira Abuja a tafi har inda abin yake, a je a tsaya a ce wallahi sai an kwata mata yanci. Kullum idan an taɓa wani wanda ba musulmi ba, haka mutanen za su haɗa kai sai sun tabbata sun kwata wa nasu yanci, amma mu ne namu bai da yanci. Yanzu kuna ga nan aka samu wasu bayan Allah suka ci mutuncin wani a garin nan, kafin ka ce kwabo sai ga Amnesty International tana cewa bata yadda ba. Ko ba haka aka yi a garin nan ba? Ke Amnesty International, ina kike? An ci mutuncin musulma yar uwarmu, an ɗauke ta an kai ta wani guri an ɓoye ta shekara 3 ana zina da ita. Kina ina Amnesty? In baki ɗauki mataki ba, Allah ya tsine miki albarka, Allah ya wargaza ki. Ina kike? Munafukan banza, munafukan wofi kawai. Kuna favorin wata ɓangare da wani addini da wasu mutane, ba kwa kula mana da namu ɓangaren saboda azzalumai ne ku. Malam, abin akwai abin takaici malam. Mu kenan haka za mu ta tafiya a lalace. To wallahi jama'a mu sani mu ne muke da duk wani gata a duniyan nan, amma muna nema gatan mu ya sarayi. Allah ya faɗa mana cewa mu muke da izza, amma yau izzar mu tana nema ta sakwarkwace saboda ba wanda ke tsaya mana. Kowa ya samu matsayi, ya za a yi gina kansa shine damuwar shi. Ta ina kuɗi zai zo? Cin kafar junanmu, ba wanda yake ƙoƙari ya ga cewa mu haɗa kai mu taimaki kanmu. Harkar tsaro a gargaje, harkar tattalin arziki a fatattake. Yanzu ga hinan an saka mutane a gaba ana azabtar da su, ba wanda ke magana. An sako wasu policies da suke ƙara ragargaza 'yan arewa. An sako wasu ƙa'idojin banza wanda la mahalla laha min al-i'rab, ma anzalallahu biha min sultan. Amma ana ji ana gani sai arewa ta durƙushi. Majalisa da kanta ta ce wannan abin harajin an yi cushe a ciki, a dawo da takardun, ba ta yadda ba. Abin da aka rubuta suka sa hannu ba shi ake ƙoƙarin approving ba. Yanzu kuna ga a cikin kwanakin na ai maganganu sun taso tsakanin hekaran jiya da jiya zuwa yau. Shi wanda yake jagoran maganar tax reform ɗin nan yana maganan kan cewa maganar abin da reform ɗin nan ba zai shafi talakawa ba. Shugaban kasa kuma ya ce ya fahimci akwai matsala game da abin da ya ce ayi akan wannan abun. Da haka a zo a yi masa bayani. To lafiyar mu sai dai ku ci kanku ƴan uwan mayu, in ji mawaƙi. Allah sai dai ku ci kanku, amma ba abin da zai same mu in Allah ya yarda. Amma abin ya wuce tunani. Wallahi jama'a mu ji tsoron Allah, mu dawo mu riƙe addinin mu wallahi. Duk abin da ya kamata a ce ana yi wa al'ummar mu ba a mana. Muna nan mun zuba ido. Kuna ga yanzu duk mukamai daga namu ya sauka sai a ɗauka a ba wanda ba namu ba. Sai a ce ai ƙasa ɗaya ne al'umma ɗaya. Shugaban jam'iyya ya sauka an bawa wanda ba namu ba, haka ne ko ba haka ba? Ministan tsaro ya sauka an bawa wanda ba namu ba, haka ne ko ba haka ba?
Canje-canje akalla manya a cikin wata 5 zuwa 6 kusan guda biyar aka yi, dukkan su namu ne suka sauka, amma daga ƙarshe waɗanda aka ba ba namu ba ne. Kuma baka isa ka hana ni magana ba. Yawwa, shi ma bayi ɗin suna so su canja shi, ba a san me zai faru ba daga nan zuwa wasu watanni masu zuwa. Allah ya sauwaƙe, Allah ya yaye, Allah ya sa mu gane, kuma Allah ya farfado mana da addininmu. Yawwa, amma muna nan muna kira, wannan abin da aka yi wa wannan yarinya 'yar Jigawa ba mu yadda ba, wallahi ba mu yadda ba. Za mu ci gaba kuma da magana. Wallahi wannan ban ce komai ba, sai ran Juma'a ku saurari saƙona. Za mu yi magana ran Juma'a. Ba mu ce komai ba tukunna. Haka ake cutar da mu, ake wahalar da mu. Yau in wani ne wanda ba musulmi ba aka yi wa wannan, da shi kenan ƙasar nan sai ta nemi ta hautsi ne. Su tararwa da kowa hankali, su ta rubuce-rubuce. Amma mu abu ya faru, kowa ya ja baki ya yi shiru saboda zalunci da munafurci. Allah ka shiga tsakaninmu da munafukai da azzalumai.